Mai bakin salati ta yi wa ƙawayen Murja Kunya wankin babban bargo. Tsohuwar tauraruwar Kannywood Safiya Musa ta tada ƙura a social media. Ku biyo mu domin jin waɗannan da ma wasu labaran nishaɗin. Kuma tsohuwar tauraruwar Kannywood Safiya Musa ta tayar da ƙura a social media. Safiya Musa ta yamutsa hazo ne sakamakon ƙiba da aka ga ta yi a cikin fitowar sabbin hotunanta ta wallafa. A yan kwanakin da suka wuce ne Safiya Musa ta ɗora bidiyonta da hotuna a TikTok da Instagram, inda mutane suka yi ta tofa albarkacin bakinsu kan ƙibar da ta yi. Jarumar dai ta yi ɗif ne bayan yin aure fiye da shekaru 5 da suka gabata. Sai a baya-bayan nan aka fara jin ɗuriyar ta kayan da nayin a social media. Duk da cewa hotunan baya akwai alamun ƙiba tare da ita, amma na baya-bayan nan da ta wallafa sun bayyana yadda ƙibar ta ta ninka ta baya. Wannan ne yasa masu bibiyar ta suka nuna damuwarsu tare da tambayar anya ko ƙibar lafiya ce? Lovely Farm ta ce, "Sister, ki rage ƙibar ki please, saboda lafiyar ki. Ina yin ki 100%." Hawa Adam ta ce, "Dan Allah ta Safiya ki rage ƙiba, ƙibar ta yi yawa." Shi kuwa wani mai suna User 7080 cewa yayi, "Ina yin ki sosai. Masu yi miki magana ki rage ƙiba kuma ki rabu da su. Jin daɗi ne ga wanda Allah ya bashi hutu." Ya zuwa lokacin haɗa wannan labari dai, jarumar bata ce uffan ba kan lamarin, amma za mu ci gaba da bibiya a shirinmu na gaba. A wani labarin kuma, fitacciyar TikTok Khadija mai bakin salati ta caccaki ƙawayen Murja Kunya kan abin da ta kira nuna halin ko in kula bisa halin da fitacciyar TikTok ɗin ta shiga. A cewar Khadija, kamata ya ƙawayen Murja su fito a social media su nema mata afuwar mutane da gwamnati. Mai bakin salati ta kuma soki abin da aka yi mahaifiyar Murja Kunya, inda wasu suka riƙa kiranta suna zaginta. Sannan ta bayyana cewa iyakar ƙawayen da Murja ita ce gayyata Murja zuwa wajen taro, ita kuma ta kama shirman da ta saba, kamar yadda Khadija ta bayyana.
Ubangiji Allah ka raba mu da ƙawaye irin ƙawayen Murja. Allah ka raba mu da ƙawaye ƙawaye irin na Murja. Wallahi ƙawayen Murja kaso 10 daga cikin ku kun yi asara tsora ta rai. Saboda duk abin da yake faruwa da Murja, ko fitowa kuka ba da haƙuri, ai za ta ji daɗi. Ba wai ina wannan abin ba ne wai dan munafunci. Yau ku fito ku ce dan Allah abin da Murja ta yi ta yi kuskure, a yi haƙuri. Babu ɗaya da ta fito ta yi wannan. Inda gurin yawo ne kun iya kiranta a waya ta zo ta yi abin.
Daga bisani ta bayyana yadda masoyan Murja suka riƙa kiranta suna bayyana rashin jin daɗin su dangane da abin da ke faruwa da ita. Amma ta ce babu ko ɗaya daga cikin ƙawayen Murja da ta yi yunƙurin nema Murja ɗauki da afuwa, tun daga wurin gwamna har zuwa wurin shugaban Hisba Sheikh Aminu Daurawa. Idan dai za a iya tunawa, bayan da aka nemi Murja aka rasa a gidan yari, batutuwa masu karo da juna suka cika social media dangane da alaƙar da ke tsakanin gwamnan Kano da shahararriyar 'yar TikTok ɗin. Da za a iya tunawa, sukan da gwamnan ya yi kan salon kamun da Hisba ke yi ya bar baya da ƙura, inda wasu suka alakanta kalaman gwamnan da kama Murja da Hisba ta yi. Lamarin da ya rizka shugaban hukumar Sheikh Aminu Daurawa har ya murabus. Daga ƙarshe dai ya dawo bakin aikinsa bayan wata tattaunawa sada da ta wakana a daren Litinin tsakaninsa da gwamnan, ƙarƙashin jagorancin zauren malaman Kano.
Kuma duk wacce ta zanta ta kafe ni, wallahi sai ne mata kafe wadda ta mutu ba ta manta ba, saboda akwai manya-manyan record ɗinku da nake riƙe da su, wanda ko mace ɗaya ta min tari in na kashi aka ringa ɗaure ki har sai igiya te rara. Ba ku da wata rana sai ta bala'i da masifa. Kun iya kiranta a zo a yi bidiyo, gashi nan da bala'i ya same ta, ko ku fito ku ba da haƙuri akan abin da ta yi, a yi haƙuri a yafe mata, babu ɗaya da ta fito ta yi. Gashi nan abin ma ya wuce kanta ya koma kan mahaifiyarta. Ƙananun karuwai sun fito suna zagin babata, babu ɗaya da a cikin ku ta iya tankawa. Sunan wai kunan ƙawaye ne na gari. A ina kuke na ƙawaye na gari don uban babanku? Ba ku da wata rana dai ku taya ta te abin da ya dace da wanda bata dace ba. Za ku zo in te abu ku gaya mata gaskiya, wannan da kika bai dace ba, abu kaza in kika shine ya dace. Ko kuma lokacin da ta fito daga prison, ku na gindin na ta kawayenta ku ce abu 100, abu kaso 100 da ke yi, cire 10 ke yadda 90. Saboda irin wannan ranar ba ku gaya mata ba, sai yanzu ta kwaɓe kun koma kun gefe. Ai a samu mutum biyu daga cikin mayan iskan ƙawayenta ku fito ku ce dan Allah dan Annabi Baba Daurawa ko kuma Abba a duba Murja, a yi haƙuri a yafe mata abin da ta yi. Ba a samu mutum ɗaya wanda ya fito ya wannan ba. Gashi nan sai zagin ta ake, ana ci mata mutuncin ta abu, sai ku ringa ziga ta, haka da kika yi daidai ne, ki ƙara yin wanda ya fi wannan. Gashi nan ta waɗa bala'i, tarin guda ɗaya a cikin manyan ƙawayen nata babu. To Ubangiji Allah ya gaggawar raba mu da ƙawaye irin ku. Ba ku da wata rana, ku ne masu zuga mutum ya je abin da Allah zai kai shi jahannama. Ba ku da asara. To dan ma dai yawancin irin wannan abin da kuke yi, ko ma ina za ku, ko ma ina Allah zai sa mutum tare zai haɗa ku. Tunda mai ba kwa zaune shi zama na amana ko kuma zama na ƙauna, wanda idan ya ba daidai ba za ku gaya masa. Wallahi kun gane din ni duk abuna.
In zan yi ko bidiyo zan saki, sai ne mai kallo 10, na ga zai ja mun matsala ko ba zai ja mun ba. Yau da aka kama Murja, aka hukunta Murja, aka tura Murja kotu, sai ku fito. Har ta kai an kai Murja bursin, an kai Murja gidan mahaukata, ku fito ku ce ya mai girma, duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan kasan a bashi haƙuri. Ai mutum shi ba itila ba ne ba, dole in an ce Allah ko dan Allah nan ya haƙuri, a sauƙaƙa mata da wani abu. Amma babu mutum ɗaya wanda ya fito ya bada haƙuri, sai da ta kwaɓe mata. Gashi nan ana zagin mahaifiyarta. A cikin ku an rasa mutum ɗayan da zai fito ma ya ma kare mahaifiyarta, ya nuna abin da ake wa mahaifiyarta bai daidai ba. Ni wallahi abin da aka wa Murja ban na ji takaici, na ji haushi, kuma bai min daɗi ba. To amma ni duk wanda ake wa mahaifiyarta ma ya fi damuna, saboda izina ce wannan. Yanzu gaba ba ma ita ba, wata wata a cikin mutanenmu ba ta kuma mai ta abin da Murja ta yi ba. Duk da akwai wa'inda suna yin abin da ya fi na Murja a TikTok. Akwai wa'inda wallahi a TikTok suna yin abin da ya fi na Murja, kurarta ce ta kauri. Ko kamar Abba ne da ya fito ya magana, bai ambace ta ba, amma me kuran nan ta da ta kauri ta shafe shi. Amma in dai mutum zai faɗa dan Allah, ko da Abba ya magana bai ambaci akan Murja ya wannan magana ba, yana magana ne akan abin da ya faru baya, amma shi kanshi sai da laifinta ya shafe shi. To da haka in wannan ya zama miki izina, in kika fito ki zauna lafiya. Abu kaso 10 da kike ki tara, ki dawo yin ɗaya, saboda in ma kawaye ne suke zuga ki, ba su da wata rana. Gashi nan zai ke cikin bala'i, sai dai masoyanki na ɓoye su suke jin ciwon abin da duniya ake miki, suke jin ciwon abin da ake wa mahaifiyarki. Har ke yanzu ne Murja, in kin nutsu, har wannan karamar iskar ƙauye ta saba da miyar kuka koriya, ba ta da wani magana ta wani ta wuce hi da ha, ta waye ta goge, har ta isa ta zauna tana gaya baba ki magana. To ku sani ta cewa duk ran da ma ko wani abin ne aka kama ni, in dai na fito na karo da bidiyon karuwa tana zagi na, to ki tabbatar da ko da magana ta ta shuɗe na ɗau fansa, sai na yi miki abin da baki mun ba. Don koyau ne abin da aka kama ni na fito, tunda ba kisa ne ba, na san zan fito, na rantse da girman Allah sai na ɗau fansar zagin da kika yi min ko kuma cin mutunci nake kika, dan uwa bata fi uwa ba, uba bai fi uba ba. Kuma ƙawayenki ba su da wata rana, munafukai ne, makiya Allah. Saboda da Murja tana hannun nan, bai kamata a yi abin da zai bata matsala ba ma ya ƙara bata matsala. An zo an yi abin da ya ƙara bai Murja matsala, kuma babu ɗaya da ta fito a yan iskan ta ce abin da kika yi bai dace ba, malam ya yi haƙuri, a yafe miki, a sassauta miki abin da ake miki. Sai maƙiyanki na ɓoye su suke biyo mu ta wasu su ce ba su ji daɗin abin da ya faru da ke ba. Amma yan iskan masu ziga kin gashi nan duk sun noke. To in ga iskar da za ta sha ta layi ne magana ta magana, wallahi wallahi sai na ci uwar mace in ta fito ta min wata magana. Dan yadda nake a saman nan ban kin ja mana bala'in da ni da ke ba, ko Allah ne ya san mu inda za a ajiye ma ka ɗauke mu. Dan wallahi ba wai ƙara taki ba, duk inda ake kai ne ya dai mu sa kafa mu je da ke, wuya na ya isa ɗauri.